Shatibi, Allah ya masa rahma, yake kawo mana khutbatul kitab. Babban malami Abul Qasim bin Firah bin Khalaf bin Ahmad Shatibi mutumin Al-Andalus ne da ke ƙasar abin Spain, ko mu ce Isbaniya da harshen da Larabci an larabta shi. An haife shi a ƙarshen shekara 538 bayan hijira a wani garin da ake ce Shatiba, shine isnadin sai zuwa Shatibi. Wannan garin yana a Andalus a kuma ƙasar Spain. Ya yi karatunsa na ilimin ƙira'a, ya yi faɗaɗa karatu a abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani da abin da ya shafi ilimin hadisi, domin yana da hardar mutum irin su Sahih Bukhari da Muslim, wanda har in ana karantawa abin da ke rubuce ci karo da hardarsa sai dai a gyara na rubucen, saboda ƙarfin harda da Allah ya basa da kuma matsayin da yake da shi a cikin al'umma na wajen wato harda. Sannan kuma riwaya na nuna an haife shi makaho. A makaho aka haife shi, haka ya tashi ya karatu, ya kuma yi addini hidima kamar yadda muke gani a wannan babin. Yana da wato ba'i, yana da hannu mai girma ga abin da ya shafi ilimin lugha, shi yasa littafinsa yake wato daidaituwa da abin da ilimin lugha, malaman lugha suke faɗi. Ya yi wato karatunsa a wajen manyan malamai da dama. Bayan haka a nan garin Shatiba, sannan ya tafiya zuwa Balansiya. Balansiya wani gari ne shi ma a Andalus ɗin. A wannan wurin ya samu Imam Abu Amr Addani, ya kuma karanta masa littafin Taisir. Littafin Taisir wani littafi ne ƙarami haka, bai wuce, bai kai girman Bulugul Maram ba. Taisir ne na Imam Abu Amr Addani wanda ya rubuta shi karatu na zube na ƙa'idodin ƙira'a na malamai guda bakwai: Nafi, Ibn Kathir, Abu Amr ibn Amir, da Asim da Hamza da Kisa'i. A kansu bayan ya yi karatu a wajen Musa a matsayinsa na malaminsa, sannan ya je ya yi karatu na ƙira'at a wajen Ibn Huzail, sannan kuma ya saurari hadisi a wajen Ibn Huzail. A nan ne ya karatun hadisi, ya gwane a ilimin hadisi. Ya kuma yi karatu a wajen Ali, wanda ake cewa Abu Muhammad, sorry, Abu Abdullah Muhammad ibn Hamid. Ya karanta a wajensa littafin Sibawaihi wanda ake cewa Alkitabu. Kaga ai su kaɗai ne in dai kaji an ce Alkitabu, to in ba Alƙur'ani ba sai littafin Sibawaihi. Ya karanta shi kuma shine babban littafin da ma'abuta lugha ke tutiya da shi a babin lugha. Ya karanta kuma littafin Alkamil na Mubarrid a wajen wannan babban malamin nasa. Sannan kuma ya karanci Adabul Katib na Ibn Qutayba. Daga nan sai ya tafi ya zuwa aikin hajji a hanyarsa ta zuwa Iskandariya. Bayan wato wannan an ce ya yi ɗawafi wa tafa 70 marra, yana roƙon Allah, Allah ya sanya albarka da rayuwarsa da karatunsa da kuma littafin da ya rubuta. Gashi kuma Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Wannan babban malamin ya zo Iskandariya. A nan Iskandariya ya saurari karatu wajen wato Abu Tahir As-Silfi da sauransa daga cikin manyan-manyan malamai. Sannan lokacin da ya gama abinsa a Iskandariya, Iskandariya gari ne wanda yana da nisan a iya a ce kamar kila daga nan zuwa Abuja ko fiye daga Alkahira. Bayan ya gama sai ya dawo Alkahira. Da ya zo Alkahira ya shiga jami'ar Azhar, ya shiga Alkahira ya kuma shiga Al-Azhar Sharif. Shigowarsa ke da wuya sai mutane suka taru a wajensa suna ƙoƙarin samun iliminsa mai faɗi. Saboda haka har yanzu a duniyar yau kusan babu inda zaka je ka samu wadatuwar ilimi na ƙira'a, musamman na littafin Shatibiya, irin Alkahira ko kuma irin Masar.
Ko da garuruwa, aka je ƙauyuka, ka shiga ka ga irin nan alaramomin nan namu da suke tara kara ana karatu. To su can da yake taqadduman, maganar tara kara babu ta. Amma za ka ga mutane daga garuruwa, daga wasu ƙasashe, mutum zai zo ya hadda alƙur'ani, ya karanta qira'at, ya samu sughra da kubra a uraren. Wannan kuma duk dalilin zaman wannan babban malami mai matuƙar girma a cikin wannan gari na Alƙahira. Wannan littafi da ya rubuta taƙaitawa ce na littafin Taisir. Littafin Taisir zube ne, shi kuma littafin sa waƙe. An san bambanci tsakanin zube da waƙe, ba waƙa ba. Waƙe daban, zube daban. Akwai annazmu, akwai almatn. Kaga manzuma yana nufin abin da aka tsara shi a baiti irin wannan, da ajiz da sadr da ajiz. Shi kuma nasr shine littafi wanda aka rubuta shi zube, ma'ana babu wani waƙe. Alfiya ta Ibn Malik, alfiyar Suyuti, alfiyar Iraqi, da littafin nan dukkan su kaga manzumat. Wasu ma suna ma faɗi manzumatul baiquniya, tun ba kaga kenan. To da ya karanta littafin Taysir a gaban malamin Abu Amr Dani, sai ga ya kamata ya yi shi cikin waƙe domin a sauƙaƙa ma mutane, saboda a lokacin su akwai matuƙar wahala. Kana karatu na kana arbi gaban malaminka, ga ka kana fama da hardar alƙur'ani, kitabun mutashabih mathani, Allahu nazzala ahsana kitaban mutashabihan. Kaga sabanin ayoyi, sannan kuma ga sabanin qira'o'i da ruwayoyi. To kuma dole ne ka riƙe da kwakwalwarka a lokacin da kake karantawa, wane yayi kaza, wane yayi kaza, kuma ga jero su kamar yadda muke karanta a lokacin da ake karatun farshi. To sai ya zama akwai wahala ƙwarai, amma sai ya tsara shi a waƙe ta yadda idan mutum ya haddace shi zai zama wani formula, kamar formula da ake baka a mathematics ko kuma wasu karantuttuka. Idan kana karatun alkur'ani, tunda hadda ta zauna, idan ka zo wajen misalin qalu arjih wa akhahu wa arsil ko wa ba'ath na araf ko kuma na shu'ara, kaga nan abin da zaka zo sai ka baitin da ke magana wa anafarun arji'uhu bil hamzi sakina wa fil ha'i dammun laffa da'awahu harmala wa askin nasiran faza wa aksir li ghayrihim wa silha jawadan duna raibin litusala. Shikenan duk qira'ar arjih, arjihi, arjihi, arjihu, arji'ihi, arji'ihu, arji'ihu duk suna cikin wannan baitin. Maimakon ka tsaya kana waye arji'ihi, waye kaza. Kaga tun farko ya ce wa anafarun, su waye nafar, su waye nafar?
Nafi'u ibn Amir. Su
Su waye nafar?
Nafi'u da Ibn Amir.
Eh, da ka ɗauko baitin da zai fi maka sauƙi. Eh, wa qul fihima wal yahsabi nafarun hala wa makkin wa haqqun fihi wa ibn al-ala'i. Ko qul wa qul fihima, fima suwaye fihima? Makkin da ibn al-ala wal yahsabi. Kaga kenan waye makkin?
Ibn Kathir.
Waye ibn al-ala'i?
Abu Amr.
Waye yahsabi?
Ibn Amir.
Shikenan kaga su ne wa anafarun arji'u bil hamzi sakina, sai arji'i da alhamza. To shine babban abin da Imam Shatibi ya samu na tawfiki. Saboda haka idan kana ɗauke da baitin, zaka ga in ana karatun ruwaya, idan mutum ya karanta da ruwaya, kana daga ido baiti zai zo maka, zai sauko maka. Laisa wahyan min as-sama walakinahu wahyun mimma hafizta, sai baka haske akan abin da ke. Imam Shatibi da yayi haka, bayansa sai aka samu abin nan Durratul Mudiyya, bayansa sai aka samu hidima ta Ibn al-Jazari, shi ma da ya zo Ya yi littafinsa duk akan ire-iren wannan hanyoyin domin sauƙaƙawa. Wannan a taƙaice shine wato bayani dangane da mai littafin. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara masa rahama, ya haskaka masa makwancinsa a kabarinsa, ya haɗa mu da shi gidan rahamarsa yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Littafin yana da shuruh da yawa. Daga cikin su akwai wannan littafi, akwai littafin sharha wanda ya fi shahara, littafin da kuma ya fi sauƙi, Alwafi. Wafi ɗin sara wafiyan. Shi kuma wani babban malami ne, a Sheikh Abdul Fattah bin Abdul Ghani Al-Qadi, shi ma Azhari ne, malamin Azhar ne, shi yayi sharhin sa. Akwai sharhin abin nan Ibn Al-Qasih, Hirz Al-Amani wa Wajh At-Tahani, wanda shi ma sharhi ne Qayyim, amma kuma yana da tadwili. Akwai littafin wato Ibrazul Ma'ani na Abu Shama, shi kuma muhimmancin sa istidraki. Duk shi ya bibiya ne saboda kwankwanto. Duk ka'idar da Shaɗibi ya ce zai bi, in ya ɗan samu wani ɗan kuskure sai ce nan Shaɗibi ya yi kaza, amma kuma ba wai don cin diddige ba, sai don sha'awar ilimin. Shi yasa har yake masa istidraki a wasu wurare da sauran shuruh masu yawa. A nan a farkon littafin sai ya ce bada'atu bi bismillah fi nazmi awwala. Na fara da cewa bismillah fi nazmi, a cikin waƙe na, awwalan, a farko. Yani na ce bismillah a farko domin muhimmancin bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Yana da kyau duk wani abu mai muhimmanci mutum da zai yi ya faɗi sunan Allah. Tabaraka rahmanan, sunan Ubangiji da na faɗi shine Tabarak, mai yawan albarka, yani takasarat barakatuhu. Alif nan na al-iksar ne, ta'azama wa takasara, albarkokinsa sun yawa. Rahmanan, Ubangiji ne mai rahama, rahiman, mai tausayi, mai jin kai. Waɗannan sifofi guda biyu dukkansu an ishtiƙaƙin su ne daga rahma. Ar-Rahman da Ar-Rahim dukkansu daga rahma ne. Shi yasa fassarar da magabatanmu suke yi, Allah ya saka musu, Allah ya masu rahma, cewa a ce Ar-Rahman mai gaman makyauta a duniya, Ar-Rahimu mai jin kai muminai a lahira, Allah ya saka masa alkhairi. Amma duk dai da rahmar da rahim din duk ma'anarsu ɗaya, wa in kana sun zo akan siyar daban-daban. Wa mau'ila, sannan kuma shine makoma. Al-mau'il shine al-marji. Lan yajidu min dunihi mau'ila, ay al-marja. Wa sannaitu sallallahu rabbi ala rida. A mataki na biyu can ya ce bada'atu awwalan, wa sannaitu thaniyan, ma'ana a matsayi na biyu kuma sai na yi salati, ina neman Ubangiji ya yi salati ga arrida, yardajje, yardajjensa, yardajjenmu wanda muke fatar Allah ya haɗa mu da shi, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, almuhda ila nasi mursala, wanda aka yi kyautarsa, aka aiko sa dan ya zama manzo ga mutane, manzo mai shiryarwa, manzo kyauta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya zo ne dan hidaya, ya zo ne dan inqazun nasi min ad-dalal, min al-halak ila al-hidaya wa ila nur al-iman. Sai ce wa itratihi, sannan kuma da mutanen gidansa. Itra shine al-ashira, abin nan danginsa makusanta kenan, ali baiti. Thumma sahabati, sannan da sahabbai. Allah ya yi salati ga iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kuma yi salati ga sahabbansa. Thumma man talahu, sannan Allah ya yi salati ga waɗanda suka bi su, ma'ana suka yi masu biyayya bisa ga tafarkinsu, ba suka biyo su a zamanance ba. Domin tala nan yana nufin al'ittiba, ba yana nufin alwilaya ba, ko kuma al'itiyanu min ba'd. Domin ai akwai da yawa waɗanda suka zo daga bayan ba su kyautata aiki ba. Thumma man talahum ay thumma man tabi'ahum, shi yasa ya ce bi ala alal ihsani, bisa ga kyautatawa, ma'ana suka bi tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa da iyalan gidansa da kyautatawa. Allah Ubangiji ka cika su da alkhairi.
Wubbala makaɗe. Alwablu yana nufin wato alkhairi mara iyaka, uncountable. Don haka ake sifanta ruwa in ya zama wato ruwan gama gari da alwablu, ko ba haka ba? Fa in lam yusibha wabilun fatal. Alkhair din ba ana nufin tal ba, ya zama wabil. Imam Shatibi ya mana ishara da kusan duk sadda zai sifanta, zai yi addu'a ga makaranta alqur'ani ko kuma zai sifanta makaranta alqur'ani, yana zaɓen kalmomi daban-daban, amma ba yakan gama ba bai ambaci alkhair ba. Khair ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci. Kaga ya ce bil khairi, za mu gani nan gaba ya ce mana wa khairu jalisin la yumallu hadithu. Shi qur'ani shine mafifici. To kuma sai mu gani alqur'ani da kansa ya yi amfani da kalmar khair domin nuna fifiko na wannan al'umma. Kuntum khaira umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Me yasa wannan al'umma ta zama khair? Domin al'amru bil ma'ruf wal iman. A cikin hadisai manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi ta amfani da kalmar na khair din. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, khairun nasi man yanfa'u an-nas, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kaga duk kalmar khair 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 domin a nuna mana babu abin da yake dacewa ga alqur'ani in ba khair din ba. Dan shine hadisin Muawiya ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Duk wanda yake son ya samu khair din bayan kana cikin khairu umma kuma ka zama zababbe, bayan zaɓin ka kuma ka zama ka samu wani additional zabi, to riƙe alqur'ani, karanta shi, fa'idantu da shi, sashi a rayuwarka, sai ka zama khairukum, ka karanci alqur'ani. Ta'allumul qur'an, ta'allum allamta wa ta'allamta, ba dukiya ba ta kuɗi ko ta gona ko ta ƴaƴa, ba wani abin duniya ba, shine ma'aunin alkhairi. A cikin suratul mu'minun an ƙara fito da abin fili domin a nuna mana waɗanda ke jayayya suna ganin sun samu kuɗi ko sun samu dukiya ko sun samu ƴaƴa, sai Ubangiji ya ce ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat. Kaga sai kalmar khairat ta zo, zaton suke dan suna da dukiya, gona, abin duniya, mulki, ƴaƴa, sun samu khairiyya. Aka ce balla ya shi'ur, ba su gane ba ne, ba nan khairiyyar take ba. To ina khairiyyar take? Sai ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati. Waɗannan ɗin ma su ma sun shiga cikin competition ne, ga khashiya na Ubangiji, ga imani, ga ba shirka, ga ba da abin da aka ba su don neman yadda Allah, ga imani da sakankan cewa za a koma ma Allah. Amma kuma aka ce waɗannan duk wanda ke da wannan sifar to yana cikin sahun masu competition na shiga cikin khairat. Shine aka haɗe mana gaba ɗaya aka ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. To sai Imamu Shatibi shi kuma duk inda zai zo sai ya addu'a ta alkhairi ga makaranta alqur'ani, sai ya kuma nuna cewa in dai kana son samun khairiyya riƙe alqur'ani. Wa khairu jalisin la yumallu hadithu. Duk wani abokin firan da zaka zauna da shi kai fira, duk wani mutum da kake kagara ka samu, ba kana samu kwana ɗaya biyu an kosa, amma qur'ani safe, rana, yamma, dare ba kosawa. La yumallu hadithu. Aka ce babban misali a wannan babin ango da amarya, a shekara uku huɗu ana NYS, ana ta yi, ana ta yi. Allah Ubangiji ya kawo mana ranar nan, Allah Ubangiji dai ya tabbatar, Allah ya tsare mu da makiya. Makiya ango da amarya ai an san su, amma an gama an yi hidimar bikin, an kawo ta dare ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, sati ɗaya. Masu iya haƙurin ma a zauna a ita hirar ta ƙarya da gaskiya kwana 10 yana cika sai ka kan shi waje.
Wane baka je gida ba, ango ya ce an dai gogo. An wuce. To amma shi alqur'ani wa khairu jalis. Shi yasa yake addu'ar alkhairi, kuma duk wanda ya samu alkhairi ya samu alkhairi mai yawa. Alkhairi yana da ma'ana ta hikima. Wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira. Jumlar tsira a lahira alkhairi ne, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Jama'a, alkhairi ba ƙaramin abu ne, Allah ya ba mu shi. Shi yasa ya ce wubbala alwablu ma'anarsa da yawa ba a san iyaka ba. Wa sallastu anna alhamdulillahi da'iman. A mataki na uku bayan yayi bada'atu da sannaitu, sai ya ce sallastu, na zo a mataki na uku da tabbatar da cewa godiya ta tabbata ga Allah da'iman wa abadan, ko yaushe ko yaushe mu zanto masu godiya ya zuwa wurin Ubangiji. Alhamdulillah ko a bakin kura, in ji Bahaushe. Kura ta kama ka ko ta kama shi, ga ka a bakin kura, kai ma ka san cewa ƙoƙarin hurici kake da kalmar shahada, amma a matsayinka na mumini ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ko haka? Wa huwa Allahu la ilaha illa hu, lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Godiyan nan ai tayi da'iman wa abadan. Malamai suka ce bambanci tsakanin kalmar alhamdu da ashukuru. Shi ashukuru ana yin sa ne in ka samu ni'ima. Shi yasa ake ce masujada ta shukur, ba a ce sujudul hamdi ba, sujudul shukur. Allah ya maka wani abu na ni'ima, sai kai maza, kana neman wani abu, kana neman aiki, kana neman kyauta, kana neman dukiya, kana neman aure, kana duka sujudul shukur. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur. Ko ba haka ba? To amma shi alhamd, sawa'un ai maka ni'ima ba ai maka ba, kana lafiya ba ka da lafiya, kana da kuɗi ka tashi ba ka da ko sisi, alhamdulillah. A cikin sallah alhamdulillah. Ko yaushe mutum ya zama mai hamdala, domin kana gode ma Allah ne domin ya cancanci a gode masa. Shi yasa ya zama da'iman. Wa ma laysa mabdu'an bihi ajzamul ala, duk abin da aka fara ba a ce alhamdulillah ba, ba a ce bismillah ba, ba a ce alhamdulillah ba, yana da yankakkiyar albarka. Wannan yana ishara ya zuwa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullu amrin dhibal la yubda'u fihi bil hamdi fa huwa ajzam. Duk wani abin da yake mai muhimmanci amma ka zo baka fara da tahmidi ba da bismillah, to ka rage masa albarka. Ka riƙa yin basmala in dai ba wurin da aka hana yi ba. Wa ba'du, bayan wannan, fa hablullahi fina kitabuhu, igiyar Allah a cikin mu shine littafinsa alqur'ani. Wannan yana ishara ya zuwa hadisin alqur'anu hablullahi mamdudun minas sama. Igiyar Allah ce da aka tun daga sama, duk wanda ya riko da shi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Saboda haka fajahid bihi hiblal ida mutahabbila, yi ƙoƙari kai jihadi da alqur'ani, yi ƙoƙari ka riƙe alqur'ani ya zama shine makaminka, kai mujahada da shi, kai jayayya da shi wajen waɗanda ba su gane ba su gane, kai jayayya da shi waɗanda suke ba musulmi ba su gane gaskiya. A cikin suratul Furqan, wace aya ce ke irin wannan magana?
عنكبوت ولا تجادلوا أهل الكتاب.
A kamar wajahid bihi
ولا تطع الكافرين. وجاهد
وجاهدهم جهادا كبيرا.
jihadan kabira ko fala tuti'il kafirina wajahid bihi jihadan kabira. Jahid bihi ay alquran, domin ai a cikin surar wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. To sai aka ce a'a, kai kam kar ka bi abin da waɗanda suka kafirta suka yi, amma riƙe alqur'ani, yi jihadi da shi, yi jihadi da shi domin ka da sako. To nan shi ma Imam Shafi'i sai yake cewa fajahid bihi, ai jahid bil qur'an. Me za ka yi jihadi? Hiblal ida mutahabbila. Alhibl nan yana nufin yaudara ko kuma wato abin nan dabara da kissa. Alhablu bil fathi igiya. Sannan alhablu har ila yau bil fathi was sukun yana da wata ma'ana a larabci ko?
Masu liga. Menene habl?
Igiya.
A'a, bayan igiya, habl. Ha? Me ba a ce mace mai ciki ake ce mata? Aha. Yawwa. Ja'at imra'atun habla. Ai kaga ciki kenan. Ba za a ce igiya ne ga ita. Yawwa. So da fatha. Idan kuma ya zo maksur, yana nufin wato shirye-shirye da kissa da dabaru na abokan gaba. Mutahabbila kana amfani da shi a matsayin kamar katawa ko kuma tarko. An san tarko ai, mana ya zama ƙur'ani ya zama shine tarkon da kake amfani da shi, kana kama da hujja, kamu na hujja, kana kama makiya kuma kana ɓata abin nan makircinsu da abubuwan da suke tafi da shi. Domin in ba da alƙur'ani ba, ko shakka babu zai zama an kasa yin raddi ga wasu abubuwa da waɗanda suke makiya addini suke kawo. Domin kaga fahimtar shi shine tafiya falsafar alƙur'ani ita ya kamata a riƙe domin raddi. A duba tattaunawar Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna. A lokacin da yake magana da Fir'auna da kuma mutanen da aka tara su, ba wai maganar an yadda da littafin shi ba ne a Taura, balle ya ce ai Allah ya ce. Ba amma yadda da akwai Allah ba, domin Fir'auna ya riga ya wanke musu ƙwaƙwalwa. Ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya ce alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. To saboda haka yanzu Annabi Musa shi kalubalansa ya nuna musu abin da suke kai ba gaskiya ba ne. Saboda haka Fir'auna da aka zo ana zuwa, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, sai amfani da ma wanda ana amfani da ita li ghairi aukala. Wai me ma wai kai da kake cewa rabbul alamin, wai ma meye wannan abu? To da sai ya ce mashi ai shine Allah, ai shine wanda ya aiko ni, ai shine kaza. Sai a'a, sai an masa amfani da lafazi na hankali na fahimta, sai ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Har ƙarshen muhawara za ka ga duk abin da ke ciki.